Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan har wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To insha Allahu a yau za mu yi magana ne akan hanya mafi sauƙi da zaki amfani da ita domin ki samu ƙiban jiki, ma'ana ga wanda matan da suke sirara ba su da ƙiba kuma suna so su yi ƙiba a jikinsu. Wanda idan muke maganan ƙiban jiki, ma'ana gaba ɗaya jikinki ko har da ƙirji da hips da waye duk zai zama na kin yi ƙiba sosai a jikinki. To insha Allah ga wata hanya mai sauƙi da zaki yi amfani da ita domin ki magance wannan matsala ɗin. Wannan hanya za a yi amfani da ita ne tsawon sati 3, wanda insha Allah tsawon sati 3 in dai kina amfani da wannan sinadarin za ki ga kin yi ƙiba sosai, ko ina a jikinki ya ciko ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma abubuwan da ke buƙata idan kina so ki haɗa wannan sinadarin abubuwa ne guda uku. Na farko, ki nemi yogurt, ko in baki sami yogurt ba za ki iya neman nono na shanu, ma'ana zallan nono da ake siyarwa na Fulani. In kika nemi nono, sai ki nemi zuma, sai ki nemi hulba, za ki nemi garin hulba. Abubuwa ukun nan su za ki haɗa. Yanda ko za ki shine idan za ki fara wannan sinadari ɗin, in kika samu nonon ki kamar kofi ɗaya, in kika samu nonon ki kamar kofi ɗaya, sai ki zuba zuma kamar cokali 2. Idan kika zuba zuma kamar cokali 2, sai ki zuba hulban nan kamar cokali 1. Idan kika zuba cokali 1 na hulba, sai ki haɗa, ki gauraye, ki gauraya, ki gauraya sosai. Idan kika gauraya, to wannan sinadari shi zaki sha da safe, shi zaki sha, sannan da daddare ma shi zaki sha. Kin ga kullum zaki sha da safe, ki sha da daddare. Tunda wannan zaki iya kamar in kika sha kamar ƙaramin kofi ko rabin kofi, zaki iya bayan wani lokaci ki ci abincin ki. Inda daddare ne ma bayan kin ci abinci zaki kwanta, zaki iya ki sha wannan, duk ba zai zama matsala ba. Ana so kullum ki sha sau biyu, kullum kullum kullum. Hulba, nono ko yogurt da zuma su zaki na haɗawa kullum kullum sati 3, sati 3. Insha Allah in dai kina amfani da wannan sinadari, to ke da wannan matsala ta rashin ƙiba kuma kin kau. In dai ba kuma ba Allah ne ya kaddara miki ba ki a rayuwanki ba za ki ƙiba ba, tunda akwai kaddara bayan da mutum zai da kaddara. Insha Allah in dai kun yi amfani da wannan sinadari, za ku ga wannan matsaloli sun kau na rashin ƙiba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na.